Assalamu alaikum, sunana Usman Muhammad, ni ne wanda wani ɗan sanda ya halba da ƙafa. Ina godiya ga ƙungiyar Human Rights ta jihar Zamfara bisa ga kwatan ma haƙƙina da sun kai da kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara. Ina ƙara godiya, ina godiya, ina jin daɗi saboda sun min duya da aka yi, an cuce ni kuma sun bi min haƙƙina, sun cimma abin da suka so, ni ma na cimma gurina. Ubangiji Allah ya biya kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, Allah ya biya shugaban Human Rights ta jihar Zamfara. Ina godiya sosai sosai da wanga abin da sun kamar.
Yanzu wani hali rayuwarka take ciki?
Yanzu abin da nake ciki yanzu, da dai kaga ina yin aiki, aikin da nika yi ya danganci wankin mota ne, ina aikin wankin mota, amma yanzu wanga halin ba zan iya yin wankin mota ba.
Yanzu me a sana'a mi haka yanzu?
Yanzu wallahi ina zanne gida ne, wallahi ban ware sana'a ba har yanzu.
To menene fatarka?
Abin da akwata na shine yadda ƙungiyar Human Rights ta jihar Zamfara sun kai ƙoƙarin kwatan mai haƙƙina da su da kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara. Ina kuma ƙara roƙon su ya ƙara yi min ƙoƙari dangance da wata sana'a wadda zan farawa yanzu, wadda daga da ba ita nake yi ba, cewa an samu mistake na rasa ƙafa. Yanzu ina so in zankin wata sana'a wadda ba sai na danganci ƙawahu ba, ko da zanna ina iya yin ta.
A shi akwai jami'in da a tsare wanda ya ma na aika aika, kai mi a fatan ka amai?
Ni jami'in da a tsare wanda ya mi wanga abun da na akwata na a mai, yadda ya cutar da ni haka shi ma a kai mu kotu tsakanina da shi, a mana hukunci tsakani, a mai hukunci irin na daidai abun da ya aikata ga bisa ƙoƙarin da ƙungiyar Human Rights da kwamishinan 'yan sanda suka yi.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Dan Sula Masta Yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ita ƙungiyar mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma jihar chairman, gashi wannan matashi ya zuwa ofishin ku domin godiya da yunkurin da kun kai masa. Wani irin yunkuri kun kai masa, kuma wani hali ake ciki yanzu?
So godiyar da muka yi duka, muna gode ma Allah Subhanahu Ta'ala da ya halicce mu kuma ba mu dama da iko na gudanar da wannan ayyuka a jihar Zamfara. Godiya ta biyu, muna ƙara jinjina da yabo ga mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara na yanzu, wanda yake ni dai tun da nake aiki ban taɓa ganin kwamishina Zamfara ba iri ne, wanda yana aiki da gaskiya da amana da adalci da kula da kuma bin hakkokan mutane da kuma harkar kare hakkin ɗan adam. Na biyu, muna ƙara jinjina da godiya ga DPO Central Police Station bisa gudunmuwar da yake ba wurin kare hakkin ɗan adam. So wannan yaro ya zo da koke, jami'in tsaro ya halbe shi kafa babu laihin komi da gangan, wanda shi ya sanadiyar rasa kafa tai. Kuma ya zo na ya yi koke, kuma mun rubuta mu kai mai girma kwamishinan 'yan sanda, take ya turo abin nan zuwa ofishin State CID inda ake gudanar da binciken mai laifuka na jihar Zamfara. Kuma mutanen da a wurin da OCCID da DC sun ɗauki mataki da ainihin IPO da ka binciken kes ɗin, ba su kalli cewa ma'aikacinsu ba ne, sun ɗauki matakin yin abun da ya kamata kuma tsakaninsu da Allah, wanda yake tun daga ranar ɗan sanda na yau kusan wata 2 ko wuce wata 2 yana tsare wurin nan, yana jiran hukunci ko kuma yana jiran tura kotu don tabbatar da abin da ya kamata, wanda yake ba ƙaramin namijin ƙoƙari ba ne, ba ƙaramin hoɓɓasa ba ce rundunar 'yan sanda jihar Zamfara take yi wajen kula da hakkin ɗan adam. So bisa ga haka muna godiya, Allah ya saka mai girma kwamishinan 'yan sanda da alheri, kuma Allah shi ƙara muna 'yan sanda ire-iren su a Najeriya da ƙasashen duniya baki ɗaya. Kuma dukkan masu neman wannan ofis don kawo ƙorafi da kuma sauraro da kuma ba da shawara, muna a Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko kuma namba da an ka shafa albatan mu da ita a 08132494755. Ko muna godiya da mutane kala daban-daban da sun ka shigo da ƙasashe daban-daban wanda suka yi yunkurin taimako wannan bawan Allah da kuma ba da agaji wurin harkar shari'a ta kai tsaye. Kuma muna faɗa musu a yi haƙuri, a bamu da damuwar mu ga yanzu. Insha Allah muna bibiyar ta, ko mun tabbatar da za a yi ma yaron nan adalci, kuma za a yi adalci bisa koken da muka rubuta. Ba sai wani ya tsallako ya shigo ba, matsalar gida ce, matsalar mu ce, kuma za mu iya, kuma za a yi mana adalci, kuma mun ga za a yi, kuma an fara mana daidai, kuma an fara masu koke gaban mu daidai. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na yar dole akan Bari Plaza su ne suke.
Ku ji ni.